Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan hafsoshin tsaron ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun fara taro a Abuja, babban birnin tarayya, a safiyar Laraba. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta ɓangaro 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda ta ce su ne suka ɗauki nauyin zanga-zangar da aka yi tun a ranar Alhamis. Rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta nuna nadama kan yadda wani sojanta ya kashe wani ɗaya daga cikin masu zanga-zanga a unguwar Samaru da ke Zaria a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta bangaɗo 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje waɗanda ta ce su ne suka ɗauki nauyin zanga-zangar da ake yi tun a ranar Alhamis. Hakan kuma gwamnatin ta ce ta kafa masu idanun bibiyar duk wani takun da suka yi bayan ga kulle asusun bankuna da ta yi. Shugaban hukumar shige da fice na ƙasa Nandap ya ce waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zangar za a damke su da sarar sun jefo kafarsu cikin Najeriya. Nandap ya bayyana hakan ne a ranar Talata Abuja lokacin taron manema labarai na haɗaka da ɓangarorin jami'an tsaron Najeriya suka gabatar a hedikwatar tsaron Najeriya. Ta ce mun gano wasu 'yan Najeriya mazaunan waje da suka ɗauki nauyin zanga-zanga, an sa su a jerin waɗanda ake jira shigowarsu Najeriya a kama su. Duk lokacin da suka sake suka shigo Najeriya za a sanar da mu kuma za mu damke su a mika su hannun hukuma da ya dace. Ta ce jami'inta da dama an jirke su ne kan iyakokin ƙasar da na ruwa da filayen jiragen sama domin su tabbatar da samar da kyakkyawan tsaro da sa ido kan hanyoyin shigowar Najeriya. Kuma ta kara da cewa hukumar NIS ta kara sa ido sosai wajen ganin an hana wata ƙasar waje yi wa Najeriya kutse. Dama Inspector General na 'yan sandan Najeriya Kayode ya ce sun gano masu ɗaukan nauyin zanga-zanga, amma bai yi wani karin bayani ba. Ya ce an kulle asusun bankunansu kuma yawancinsu duk a ƙasashen waje suke zaune. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun fara taro Abuja, babban birnin Najeriya, a safiyar ranar Laraba. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru da tawagarsa na harkokin waje Yusuf Tunkar da mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Nuhu Ribadu sun halarci zauren taron. Haka zalika ɗaukacin manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun halara in banda na ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso waɗanda suka ce sun fice daga ƙungiyar. Shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dattawa Sanata Ahmed Lawal da takwaransa na Majalisar Wakilai na cikin mahalartar taron. Mai masaukin baki shugaban kwamitin manyan hafsoshin ECOWAS kuma babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa yana jagorantar taron ne a daidai lokacin da hukumomin tsaron ƙasar ke neman murkushe tarzoma da ta biyo bayan zanga-zangar gama gari kan tsadar rayuwa a faɗin ƙasar. Bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, hukumar tsaro ta Najeriya na ƙoƙarin daƙile abin da suka kira barazanar tsaro da cin amanar ƙasa bayan masu zanga-zanga suka ringa ɗaga tutocin Rasha da kuma neman mulki ya koma hannun sojoji. Rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta nuna damarta kan yadda wani sojanta ya kashe wani ɗaya daga cikin masu zanga-zanga a unguwar Samaru da ke Zaria a jihar Kaduna. Wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojoji Major Janar Oyinma ya fitar ya ce rundunar ta samu kiran neman agaji ne cewa wasu ɓata gari sun yi gangami a Samaru, sun kona tayoyi a titi tare da jefan jami'an tsaro. Daga nan ne aka tura sojoji domin su je tarwasa tare da tabbatar da bin umarni da gwamnatin jihar ta yi na dokar hana fita. Mai magana da yawun sojojin ya zuwan sojoji ke da wuya sai gungun masu zanga-zangar ya fara ƙoƙarin kaiwa sojoji hari. Saboda hakan ne ya sa wani soja ya yi harbi na gargaɗi, amma harsashin ya samu wani yaro mai shekara 16, Ismail Muhammad. Sanarwa ta kara da cewa tuni aka tsare sojan da ya yi harbin kuma ana gudanar da bincike a kansa. Hakan kuma kakakin ya ce shugaban rundunar sojin ƙasar Najeriya Lieutenant General Taoreed Abiodun Lagbaja ya tura wata tawaga ta musamman domin zuwa yin ta'aziyya ga iyalan matashin. Sanarwar ta ce an yi jana'izar matashin tare da wasu manyan jami'an soji da suka halarta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.